Sai na san
Musamman yana kula da shi.
Ya kai ka san tafiya ne?
A'a.
Eh, na tafiya a juye kan ne ba ka daga riganka ne sama fa.
Eh.
Duk abin da ka yi a rayuwar duniya nan, duk abin da ka yi kana da Allah, wallahi ba abin da ya faru. Ko mene ba mu da faru da kai.
Wannan haka
In ka ce ni riƙe reza ma na samu damuwa na yi.
To yanzu misali a yanayin tafiya ta haka gudu kake ko?
Tafiya ne ke na fita hankali.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Misali kan abun nan jeji kake bi ko gefen?
Kan hanya ne kaka sani.
Kan hanya.
Ko tudu ɗaya baka hau ba hanya.
Na?
Ko tudu baka hau ba hanya.
Tudu a kan hanyar mota? A dole ne hawa da sauka, hawa da sauka haka nan ba akwai da ina da giya hafi ba. Akwai hafi.
To yanzu misali ya kake da idan ka zo gurin da yake da tsaunuka da sauransu da tunda zaka ga wani gun jeji ne, ba zai yiwu a ce hanya ce kawai.
In na je ta kusa da jeji. Ina ajiye duniya gefe, ni na tare da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah kawai, duk abin da ya faru ga Allah ne kawai yayi kawai. Ba wanda wani magana wai ko tsoro, babu tsoro ne kawai.
Gaba ɗaya.
Babu kawai.
Yanzu akwai inda idan ka je zaka tafi a ƙas ko kuma duk inda ka je a keken kake tafiya?
A keke nake zuwa.
Ba wani tudu da zai sa ka sauka da keke?
Babu. Akwai liba, akwai komai a keken. In wajen mai laushi ne ko haka yake nan sashi haka. To manyan motoci ne suke zuwa daga Fashion zuwa nan. Tsayawa hanyar suke yi ba, su ɗauke hoto.
Su ɗauke hoto da kai.
Su shiga mota su wuce. Na? A akwai giya mai laushi.
Yanzu wannan duk abun nan facin da keken tayar da ka cike ne.
Na'am. Wannan ka ganin nan duk jama'a ne suka siya suka samu, ba wani ne da kuɗi na ba ne.
Yanzu baka haɗu da wata matsalar keke ba tun da ka fara tafiya?
Na?
Wata matsala game da keke.
Ya taya ce dai babban matsala ka kawai su da tips
A wannan gearbox nan ya kai an samu sabon gearbox.
Nan ƙasa kenan.
Ga sha ta nan gefe. Ga sha ta.
Yanzu kana da komai na gyara a tattare da kai na game da keke? In kai faci zaka iya gyara da kanka.
Mu ne iyaye to ba yi ba dai.
Eh?
Eh?
Kuma daga can kamar lokacin da zaka zo, ka kai kamar wata nawa akan hanya?
Ah, na bar Plateau State. Na bar Plateau State a watan 2 da kwana 5. Na dama farkon tafiya na a watan 2 da watan 2 na wancan shekara.
Watan 2 na wacce shekara.
Na wancan shekara. Sai na bi Chadi, sai COVID-19 sai ya dawo, sai na bar keken a Chadi. Sai na shiga mota, sai na kan komai ta yi kyau, sai a watan 2 nan sai na yi take-take da kafa har Chadi na zo da kafa.
Ba keke.
Ba keken, keke tana caji saboda na bi Bauchi, na samu Sheikh Tahiru Bauchi ya mun addu'a, na sake mikewa, na bi Yobe, daga Yobe sai na bi ta Gaidam, daga Gaidam kuma sai na Kafa ne je.
Da keken ko kuma a kafa? Me ya ja hakan?
Ka je gunge Kuma ga ba zai hau abun hawa ba.
Na ja haka saboda na ga na rantse ni zan kafa ne je. Na yi sai wata ɗaya a hanya na.
To daga baya ka koma ka ɗauko keken ko kuma wani ka samu?
Na daura da wannan keken.
Shi ne dai wanda ya fara tafiya da shi.
Da wannan keke ne, ko ba gani ba ne, a watan 2 lokacin da na tafi da keken ana kai bodan caji. Sai ciwon corona ya ban ya zafi, sai na bar keken a wurin.
Ya tsaye da kai.
Sai na hau mota, suka sana mota, sojin Chadi suka sana mota, na dawo gida Najeriya. Ka gane?
To inda aka samu matsala kenan.
Yawwa, sai na bari sai wannan watan 2 ɗin na wannan shekarar. Sai ɗaukar da ma kuma aka ne ce ni ba bashi, sai na ga sabi Muhammad sallallahu alaihi Sai a watan 2 zan miƙe, sai bibi suka zo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rubata suka zo.
Na ga hoton nan.
Eh, yawa suka zo suka munta suka canza, na ce dan koma saboda ni niyya na son daga kabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan faɗin mutu ne ba magana ha mota dan ce ana tafiya da gidan rediyo ana tafiya. Har na bi ta Bauchi, daga Bauchi na bi Yobe, daga Yobe na bi Potiskum, na bi Potiskum, daga Potiskum sai na bi Gaidam, daga Gaidam kuma sai gani a wannan a mai sunan ko wani gari na kiran bodan Chadi ne da Gingime da shi ne a wurin na sake taka da kafa har na samu keke na wurin. Sai suka samu sama passport nawa, sai na daura. To daura ne na yi da keken nan ban hau ba. Sai na je ta wajen akwai wani ana kiran wani, akwai ni bodan Sudan, bodan Labuwa. Ba zai sai na haɗu da yan Boko Haram guda uku.
Eh, ka haɗu da su.
Yes.
Ok, dogon ba su ne ba ne, wa taɓa kai ka taɓa zuwa ne?
Suka bani na huta, suka yi wani abu haka na suka yi bibi na su naka suka ce daura.
To yanzu misali da wani irin ƙalubale ka haɗu da shi akan hanya?
A ba sake samu wani abu ba sai har hiri. Ba abu na
Wajen bacci da wajen cin abinci ya kake?
Cin abinci mutane da yawa suke abinci na ci. Haka wannan.
Akwai inda zaka ƙetare ba mutane, ya kake kasance a gurin?
Gaskiya ba suke bani da wani wai sikiri ne ko me suke kira. Sai a wasa a cika mun a kan keke kawai.
Sai ka ɗora daga inda
To in na je cikin daji hakan nan ina son kwanta. To wannan buhun ne shine nake kunce shi son kwanta. Safi yayin sallah nan sake ɗora a kan.
To baka jin tsoron irin namun jeji da sauran abinci da?
A na samu birka. Na samu akwai birka.
Kuma ba su kama farmaki ba da sauransu?
Ba abin suka mun kawai saboda niyya ne na ɗauka kawai. Nan kawai duk yana na wajen Allah ne kawai. Yasa ga Allah yake kuma mutanen nan suke da shakka yan caji ana ce su mugayen nan ba su ba da kai ba.
Yanzu misali duk garin da kaje kana ɗaukan kwana nawa ka bar su?
A bana na yau na je wannan garin yau na kwana washe gidan bana kwana wurin.
Baka kwana.
Na kwana yau na zo na garin dare yayi na kwanta da safe kuma san da tafiyan kenan fa. Tafiya ne saboda na san na tsaya nan saboda kwanan yi kwana 2 ne ko yau ko gobe ko jibi. Dan aka yi mun visa nan a nan zan dora ta gefe.
Yanzu embassy sun ma visa Saudiya, za su ma visa Saudiya ne su suka ɗauki?
Eh, masa da Muhammadu ko da Muhammadu ko ya ɗauka ɓangaren
Na? Yani embassy Najeriya kaje ke?
Na bare ne shi ya yi.
Mana embassy na Najeriya ke? Su za su ma visa ne?
Eh.
Za su daune su je can embassy na Saudiya su ma visa?
A nan din ba?
Eh, a nan Sudan.
Eh.
Eh, za su ma.
Da ya da mun komai.
To misali yanzu ya yanayin wato jiki da jini lokacin da kake tafiya, kana jin cewa ka gaji bara ka huta ko kuma ba hutu a tattare da Jikinka yanzu aka baya ma ciwo?
Komai ba komai. Ba ciwo komai.
Ji kake yanzu ma zaka iya ɗaukan hanya?
Ko daga nan ko gaba da Saudiya zan je insha Allah.
Na'am, yanzu dai jiran
Misali visa da suke ma visa za ka yi shiga kafin wannan ta kare kenan?
A visa ne na Saudiya wata ɗaya.
Wata ɗaya.
To zaka iya shiga Saudiya?
Ka gani sai yanke ka kagan daga nan daga Borno, daga nan zuwa Borno kwana 5 da ke, kwana 5 da ke, kwana 5.
Ok, yanzu kana lissafi ne da kilomita.
Is 200 eh.
Ka gane na a wannan na fuskanta kana lissafi ne da kilomita kaza zuwa guri kaza, to kana lissafa shi ne a rana kana tafiya kaza kana kaza, sai ka lissafi haka.
Na duba Google. Na duba Google, ka gane, a kuma masu suke zuwa Borno sun gani 250 ne, kuma a ranar ɗan na tafiya 150, 170 a rana ɗaya.
Kana waya da mutan gida ne, akwai wanda suke bibiyar ta fitowar ka?
Ko ina ka san ni ina da babban waya, na yi post, ina posting ko wani ɗauka ya wasa in ya sai na san ne post sai sake sharing a WhatsApp, sai kashe wayan kawai ba kira. Sai ne kamar na je wani gari haka nan kowa yana ɗaukawa, sai ce to ni ga lamban WhatsApp nawa, sai ku tura yawa in je da je haka.
Misali kamar kana Facebook kenan?
Ba na cire waya haka ina cikin.
Kana yin Facebook kenan?
Eh.
Kana yin Facebook kenan?
Eh, ga sunan.
Wanne ne wannan din naka? Dan mu gani.
Ali Abdullahi Bobo.
Dan mu gani saboda ko mutane da su dan yi sace ɗinka su dinga duba suna ganin abubuwa da yake faruwa.
Yanzu tun daga to baka taɓa haɗuwa da wata matsala da ka ji cewa da bara in koma ba?
Ba komai. Area boys ma, wani area boys ma da kansu ma support na suke ce wannan aikin addini ne da kawai abun ka.
Gaskiya ne wallahi.
To duk wanda ya taba ne ya taba dan wani ai, because wannan tafiya ba wai tafiyan wani.
Ba tafiya a wani siyasa ko.
Yanzu muna godiya da wannan tattauna da muka yi da kai. Ba mu tambayi sunanka ba, sunan Abdullahi ko?
Aliyu Abdullahi Bobo.
Aliyu Abdullahi Bobo, kabila Hausa ne ko abu ne?
Wannan uba ne ka gani sunan Inyamuri ne, kaman Inyamuri ce maka Bobo ne kaman mai sarki ina iya kan Inyamuri.
Yanzu nan no nan da kwana nawa kake sa ran zaka shiga Saudiya?
Saudiya, wannan zan faɗa Allah ne ya san kama.
To amma yadda kake kirdadowa?
Ni a wajen da nake gani, ni a wajen nake gani a kima in Allah ya fi ta shiga ko yau ko gobe ko jibi, to ku sa ido, in Allah ya da kafin sati mai zuwa, Allah ya da izinin ta'ala na shiga Jidda.
Zaka shiga Jidda Nan da sati ɗaya kake sa rai?
Insha Allah. Eh.
Saboda ka auna kilomita nawa ne, kuma duk kwana ɗaya daman ka ce kana cin kilomita 150 ko?
150.
Na'am. So kilomita, na'am.
Amma wancan tayi ba.
Daga nan kilomita nawa ne kenan zai kai ka Saudiya?
Daga ni daga
Nan Sudan.
Jidda zuwa Makka is 150.
150 kilomita 100.
That is 1500 kilometers.
Aiwa, 1500.
Yawa. To daga Jidda, daga Makka zuwa Medina is almost 100.
What?
100.
100 kilomita.
Saboda mai ka duba
Ya faɗa shi ne tun watan 2.
In ka duba wannan sun zuwa Makka ne suka sauka Jidda kan suna tafiya kwana 2 ne kafin shiga Makka.
Na.
To yanzu ni nan na tashi zan yi kamar ko kwana 4 ko 5 kana kafin shiga Makka.
Yanzu tun towarka wani irin karrama ka samu mafi jin daɗi ko wani gari da ka zo? Misali nan Sudan da ka zo, na irin tarba aka yi ma, yanayin da aka karɓe ka.
Ka ga Nijar, ka gan Sudan, alhamdulillah rabbil alamin. Chadi an samu jinkiri. Chadi ka san su ba ko babu kawai.
Nan Sudan ba da ka shigo Sudan.
Su kawai su ba ruwansu da wani thank you very much.
Nan Sudan ya ka sami kanka a Sudan?
Sudan gaskiya sabilillahi ba mu da dan iya ce kawai Alhamdulillah rabbil alamin.
Kan zina kai.
Na.
Kan zina kai.
Minti da minti da. Na. Eh. Sudan alhamdulillah.
Sudan
Duniya mai ma hakan bashi da ina na ina.
Sudan ne kana ganin nan.
Wa ya san da ka rubuta wannan?
Allah ya ga Allah ya ga karama arziki kuma ba da Sudan sai abin da ke so sanan Allah ba kara ba su zama lafiya, kuma Allah arziki su, kuma Allah sa arzikin ta dawo akan ne gida, because su ba sa kyamun ba.
Kai ka sani. Ko Suriya Makka ce ba.
Gaskiya.
Misali, tun da ka shigo, ya aka yi ka kakan kare zuwa nan? Wasu mutane ne suka kaka suka kwatanto ka?
Masha Allah, masha Allah. Lokacin da shiga, na je ambassador mu na can Najeriya ya shigo, sai na shigo, sai akwai su suka ce mun sun gani a Facebook, sun gani a Google. Kana suka ji daɗi, ka je ka samu yan uwanka.
Da Turanci kake magana da su ko da Larabci?
So sai ba I speak very good English with them. Yawwa, sai na ce musu, "I want to get the Hausa Zango." Suka ce ma
Dama tun daga gida ka san nan akwai garin Hausa.
Eh, to suka ce mun wai, suka ce mun to a in ji Mayo. To ina da waya na bayan da nake rubuta a kasan, ina da waya ne akwai da is mark din, sai na rubuta Mayo, sai nuna mun arrow.
Kana amfani da map kenan duk inda za na.
Na sa arrow haka ne nuna mun hakan nan, sai na ɗauka wayan, sai na tura da roban, sai na ji shi, sai yana tafiya. In na zo kusa haka nan, sai mu haka haka ne bi har na zo nan.
Da map kai muke. To alhamdulillah. To magana tambaya da zan ma ta ƙarshe. Wani irin tanaji kawai kanka saboda irin ƙalubale na jiki da jini dai na harkar rashin lafiya? Akwai wani tanaji da kawai kanka, irin magunguna da sauran da kace ko?
Ba na shan magani. Wallahi ba na.
Kawai ka fawwala abin zuwa ga Allah.
Kawai na bar ma Allah, kawai ka bani ci ma tuwo da miyan kuka da kubewa kawai.
To in ka samu kenan. To tun da ka zo ka ci tuwo da miyan kuka kenan.
Wallahi sai nan kawai. Ya can ne babba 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 babba.
To masha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Asalin ta koma da ta sha tafiya ya shege.
To ga na annabi.
Gashi na ana yin abin nan.
In dan tafi dan bayar abinci ma, akwai wani kashuwa a can. A can. Yace ranar da tafi da wanke mun keke na to shi.
Zai wanke ma. Duk inda ka je kenan, alamu yana nuna akwai kowa da irin gudunmawar da yake baka.
A gaskiya a can gaskiya Laraba masu ka da diya too much. Da sun gana tafiya hakan nan.
Akwai masu baka kuɗi, akwai masu Dama already ka tura guzurin ka tun daga gida na.
Sosai. Ko na fita daga gida tun da yan uwa a can, matasa da manya suka haɗa abinci, suka haɗa mama tana gida.
Eh, akalla ka tura kamar nawa?
Shi abin da shi daga gida bai kai 500 na Najeriya ba.
500,000.
A'a, bai kai 500, 500.
500 da ita ka to daga gida.
Kafin ma in shiga, kafin ma in bar Najeriya, na an samu kuɗi, ana ci abinci, har na samu na zo na canja. Kawai kowa kawai kyauta kawai, kyauta kawai, kyauta kawai.
Duk inda ka je. Dama already jiran ka ake. Misali an ganka a duniya, jira ake ka tashi. To alhamdulillah. Allah Ubangiji ya tsare hanya ya kuma kai ka lafiya. Masha Allah.
Na wani kristal kaga.